السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 13 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 18 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Kokoro a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Gabanin fara karatu, akwai wani bawan Allah da yake so ya musulunta, wanda insha Allah za a gabato da shi domin a bashi kalma. Sunanka Amos ko? Amos, akwai wanda ya tilasta ka yin musulunci? Kai da kanka kaga kana sha'awar ka shiga addinin musulunci? Babu tilastawa, babu matsasuwa. Masha Allah. To Amos, abin da ake kira musulunci shine ka yadda babu wanda ya cancanta a bauta ma in ba Allah ba, sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, shi ya zo da saƙon Allah zuwa ga talikai ga baki ɗaya domin ya karantar da su yadda za a bauta ma Allah. Wannan saƙon kuma shine littafin Alƙur'ani. Annabi Isa alaihi salatu wassalam manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne.
Kamar yadda sauran manzanni su Annabi Musa alaihi salam, su Annabi Ibrahim, su Annabi Nuh, shi ma Annabi Isa manzo ne na Allah, ba ɗan Allah ba ne ko ba Allah ba ne. Ka yarda da haka? To yanzu zan baka kalma wadda da ita ce ake shiga musulunci. Duk abin da na faɗi sai ka faɗi. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
Allah ilaha illallah
illallah wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah. To daga yanzu ka zama musulmi kamar sauran dukkanin musulmin da kake gani a nan. Sai kuma ɓangaren da ya shafi suna. Wane suna ne cikin sunayen musulunci ka fi shawa?
Aliyu.
Aliyu ko? To daga yau sunanka ya canza daga Amos ko? Zuwa Aliyu. To, masha Allahu, barakallah. Akwai wanda za su ganka insha Allahu ta'ala su tattauna da kai bayan gama karatu. Allah ya taimake mu. To, sai kuma tambayoyi. Tambaya ta farko, wata mata ce ke tambaya, tana zaune ne tare da abokiyar zamanta, suna samun faɗace-faɗace da kuma rashin jituwa, har Allah Maɗaukakin sarki dai ya sa wani lokaci mijin nasu ya ce idan sun sake yin faɗa bakin aurensu. To sai ita abokiyar zaman tata ta same ta ta buga mata marfin tukunya. Don haka sai faɗan ya sake shiga tsakaninsu. Mijin ya zo ya ce kowaccensu ta tafi gida. Shin menene hukuncinsu? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'ada. Babu shakka tashin farko shi dai mijin ya yi kuskure. Kada ka sanya aikata wani abu ya kasance sharaɗi ga aurenka. Ba kyau. Ko yaushe ka zama mai haƙuri. Da yawan aururruka suna mutuwa ne saboda yin haka, kuma sai ka dawo kana da na sani. Kana so ka mayar da matarka, ba mamaki saki ya kai uku. Don haka mazaje sai a yi ƙoƙari a gyara. Kada ka ce mace idan kika aikata kaza bakin aurenki, babu kyau. An gane? Sa'an nan ta ɓangaren auren a gurguje, saki ya auku ga duk matan su biyu ɗin. To sai dai kowaccensu saki ɗaya ne, domin saki idan ba a ambaci adadi ba aka ce an yi saki to ɗaya ne. An gane wannan? In ma an ambaci adadin, to shi ma akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai malaman da ke kallon idan ka ce na sake ki sau 100, in ma ka yi haka, to za a riƙe shi saki ɗaya, sai a yi maka buloli na wasa da shari'a. In ka ce ma ka yi uku ɗin, suka ce ba a uku cikin lafazi ɗaya ko? Sai dole ka saki ta, ta koma ta dawo, sannan ka sake sakin ta, sannan ta dawo har kai mata uku.
Amma ba ka sakinta lokaci guda saki uku ga baki ɗaya, talaqul bid'i ne ko? An gane? Inda wasu ɓangaren malamai, wanda mafi yawan malaman Malikiya kuma suna akan haka, cewa ana iya saki uku a lokaci ɗaya. Idan mutum ya yi saki uku lokaci ɗaya ya yi, duk da yake shari'a ta kyamaci haka, kuma ana iya ma a yi mishi buloli domin ladabtarsuwa na yin saki uku lokaci ɗaya. Kai saki ɗaya mana, idan har ka ji cewa baka da buƙatar kamar shi ta, sai ka ƙyale ta ta cika idda ta je ta yi wani aure. Idan ku har Allah ya dawo da tunaninka zuwa gare ta, kaga dai saki bai kai uku ba ko? To amma idan saki ya kai uku fa, sai kaga an dawo ana ta kame kame, an dawo ana ta kame kame. Wani ya zo da wata ya sake ta saki na farko, aka sake komowa ya mata na biyu, na uku kuma ya zo sake mata saki na uku, kuma sun dawo suna son su komo. Sun rasa dubarar da za su yi. Wai sai ta ce a'a, yana kwana ya yi mafarki, cikin kwana sai ci ya sake ta. Wai cikin bacci ya ci ya sake ta. Ku dube da suke so su yi wasa da shari'a. Kun ga sun tafka kuskure, kuma yanzu sun dawo suna da na sani. Ga yara tsakaninsu. Yanzu dole za a je a ɗauka wata a ba ta riƙon yaran, ta yadda ba za ta taɓa riƙa su yadda uwar da ta haife su take iya riƙa su ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai kuma tambaya ta biyu, shi kuma yaro ne ya zauna tare da wata yarinya, ɓarna ta shiga tsakaninsu. Daga baya sai ta je ta yi aure, shi ma sai ya fito neman mata, ya nemi yarinyar da yake so. Ko da ya lalaba sai tarar da inda wannan tsohuwar budurwar tashi ta yi aure nan ne yake neman mata, bi ma'ana ɗiyar kishiyarta ce yake nema. An fahimci wannan? Don haka ya zauna da ita waccan matan mai gidan, kuma yanzu ya dawo yana biɗar ɗiyan mai gidan. Shin aure na halatta tsakaninsu ko ko shi kenan aure ya haramta tsakaninsu? An fahimci abin da yake nufi? To babu shakka a irin wannan matsalan ba ta hana aure. An fahimci wannan? Ai asalin ma dai ba da uwar yarinya ya zauna ba, ba da uwarta ya zauna ba, da kishiyarta ya zauna. Da haka wannan bai hana aure. To sai dai tun nan duniya ma Allah ya fara gwada mishi abin shi ko? Ya fara ganin aibin ka je ka yi aiki na fasikanci, wanda idan yana raye ba mamaki nan gaba da ‘yar shi za a yi, da ‘yar shi za a yi. Akwai wanda ya zo ya dafe kai yana kuka. Me ke faruwa? A ya kama wani kawo ne tare da mahaifiya ta yi. Kawon nan nashi taubashin mahaifiya shi ne, ko mahaifin nashi yana nan duniya bai rasu ba. Gashi ya gansu. To amma kuma yake cewa shi kai ne aiki ne kenan. Yarinyar da ya lalata ta fi 10. Yara 'yan mata da ya zama da su sun fi 10. Sau ku kalla ku gani. Kun ga tun nan duniya Allah ya fara gwada mishi ko? Don haka zina tana da aibi mai yawa. Wanda duk bai batta ba, wallahi tun nan duniya sai Allah ya gwada mishi.
Ƙarshenta zai kai ga in ma dai ya ga abin ga uwa tai, ko ya gani ga ubanai, ko ga mata tai, ko ga ɗiyanai, ko kuma wani mummunan ciwo ya shige shi. Shi ma akwai wanda ya zo ya tarar da ni, shi ma ciwo ya kama shi. Yake faɗa mini yanzu haka yana da HIV. Ya ce yanzu haka yana da HIV, amma kuma dai ya tuba. Ita to ko baka tuba mu ya rage maka yanzu? Sai da kaga uwar bari sannan kake magana ka tuba. Sannan ga ciwon nan ya yaɗu ga mutane da dama. Da yawa daga cikin 'yan mata yau suna ɗauke da waɗannan cirututan saboda rashin kamun kai. Ta haka na mame wannan takardar da na karanta tambaya, wannan tambayar ta biyu, har yake cewa a yi ma mutane jan kunne da wa'azi game da irin aibin da ke ga zina, wanda babu isasshen lokaci na yan haka. Allah dai nan zuwa gaba cikin karatu, in Allah ya so, in mun biyo ga wata aya wadda take da munasaba da haka, da yadda Allah za a yi bayani game da aibi da sharrin da ke cikin zina. Kuma wannan zina tana daga cikin abubuwan da Yahudawa suka fi ɗarme magindi a duniya. Sun shirya mata shiri, sun tsara ta yadda yake yana da wahala saurayi ya kuɓuta. Ga mata na ana ta yawo da su ko? Suna sa tufafi, suna diresin nau'i daban-daban, fitsaranci gashi nan ga fili. Dama annabi ya ce har sai an cimma mace da namiji tsakiyar hanya suna zina. Mai imani irin na su Abubakar da Umar shi zai ce inda ma sun jaye da tsakiyar hanya sun koma gefen hanya. To ga kushi nan ya faru a cikin Najeriya. Yana nan cikin intanet an tura. Lagos, mace da namiji tsakiyar express suna lalaci, mutane sun taru ana taɓa musu, ana yaba musu. Ba a samu mai imani irin su Abubakar da Umar ma a gurin ba, don haka ba wanda ke cewa a janye. Suka kammala abin da suka yi shamelessly, kuma suka tashi suna kallon mutane, mutane na kallon su. To ga lalacin nan bai da iyaka yanzu. To jiki ya tsira, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Wannan ciwon yana naina ta yaɗuwa. Akwai wani mai aikin lab wanda ke faɗa mini kullum safe sai sun samu mai irin wannan ciwon. Kullum safe sai sun same shi. Kuma da yawa in sun samu ciwon za su ce sai sun samu wasu, ba za su mutu su kaɗai ba. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Saurayi wanda bai aure ba ya yi ƙoƙari ya nemi sana'a ya je ya aure. Ita kaɗai ce hanya mai kyau gare shi. Wanda ke da mata kuma, idan ya ga wata wadda yake so, ya yi ƙoƙari ya je ya ƙara matar, ya fi mishi ya je na neman mata ko? Ko da yake zamanin yanzu ya rikide. Wanda ya ce zai ƙara mata da wanda ke yawo dattijo da shi yana neman matan banza, idan ka lura da yadda al'umma ka kallon su, sai abin ya baka tsoro. Wannan wanda zai ƙara mata zai shiga cikin tashi hankali da yawa. Kowa zai nuna mishi kada ka yi, ba daidai ba ne, a ɗora mishi karan tsana ko? Wancan wanda yake neman matan banza fa shine wayayye, shine ɗan duniya, kuma shine ɗan zamani. Haka al'amarin yake. Kuma duka abu ne da annabi ya riga ya faɗe shi, ƙarshen lokaci ne. Wasu mata suna cewa da kishiyar ciki, Gwamma ta waje. Bi ma'ana da kishiyar da za a kawo musu ta aure, gwamma ya je in mata 100 zai nema waje ya nema. In ya kwaso ciwon ya zo ya sa musu. Akwai wata mata wadda ita ma kanta mijinta ya je kwashe-kwashe ya sa mata. Ta mutu, ɗan da ta haifa ya mutu, kishiyarta ta mutu. A haka duk da shi da su matan guda biyu da ɗan da ta haifa su huɗu duka ciwon ya kashe su. Saboda sun yi imani da kishiyar ciki gwamma ta waje. Duka kuma abin da ta waje ta ƙulla musu nan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara. Yanzu muna kan aya ta 152. Ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa faskuruni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ya hore al'ummar musulmi ga baki ɗaya, ya ce faskuru ni ku ambace ni, azkurkum ni ku in ambace ku. Ku ambaci Allah, shi kuma Allah ya ambace ku. A duk lokacin da ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka a cikin mala'iku, jama'a wadda take mafi ɗaukaka, cikin arrafiq al'ala. Allah Maɗaukakin sarki zai ambace ka, wanda ba ƙaramar daraja ba ce Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ka. Yau a ce gwamna ya ambace ka, ya ce ina wane, za ka ji daɗi ko? Kaga cewa ashe har da manyan mutane sun san ka. Ko a ce ƙila wani babban mutum shugaban ƙasa ya ambace ka, ko wani babban ɗan kasuwa haka ya ambace ka cikin mutane, ya ambaci sunanka yana speech ko wani abu sai ya ba da misali da kai. Za ka ga cewa ashe kai ba ƙarami ba ne, tunda har shugaban ƙasa ke ambatonka yana cikin gabatar da jawabi na ƙasa. To shugaban ƙasa faɗa adam ne kamar ka, haihuwar shi aka yi, an yi lokacin da ba shi, kuma za a yi lokacin da ba shi. Sannan akwai lokacin da yake kwantawa ya yi bacci, bai sa abin da ke faruwa ga gare shi ba. Da yana baccin nan ka ɗauki abu ka daddatse shi bai sani ba, sai in ya ji sara sannan ya miƙe, ko in harbi na sai in ya ji harbin sannan ya miƙe, bai san komi ba. Sannan bai iya tsaron kanshi sai an sa masu gadi sun yi tsaron shi. Wata rana ya wayi gari da rashin lafiya, sannan ya je toilet ya yi fitsari, ya yi kashi, ya yi menene. Ɗan adam daidai cikakken ɗan adam. To ya kake gani ga a ce Ubangiji ya ambace ka? Idan ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka cikin mala'iku, ya ce wane ɗan wane ina so ne. Ka dibi yadda Ubangiji zai cewa yana son ka. Yau da shugaban ƙasa zai ce yana son ka, da shi kenan daɗa. Sai ka ga ana zuwa ana maka fada ko? Wannan ya ɗauko takarda ya ce da Allah ina so in kun je wajen mitin da shi ko in ka je gaishe shi, don mun san mutumin ka ne, don Allah ka kai mishi wannan takarda ya sa mai hannu, wata kwangila ce nake nema, wannan kuma don Allah gidana ne ya ƙone, ka kai mishi takarda ya gani, don Allah ina da lalura ta rashin lafiya, ka kai mishi takarda. Ɗan adam ne fa. To ina ga Ubangiji, wanda wannan duniyar da muke rayuwa da ita ga cikinta, wannan duniyar idan aka kamanta ta da sama ta farko bata wuce ka jefa ƙwayar gero a cikin daji ba.
Sama ta farko in ka jefa ta cikin sama ta biyu ba ta wuce ƙwayar gero ka jefa ta cikin daji ba, har a kai sama ta bakwai. To samman gabaki ɗaya ka shimfiɗa su kamar wundi. In wannan ta ƙare sai ka ɗora wannan, in wannan ta ƙare, yadda ake shimfiɗa wundi a masallaci ko? To ka shimfiɗa su a cikin kursiyin Ubangiji, za su koma kamar an jefa ƙwayar gero cikin daji. Ita kuma kursiyun ka jefa ta cikin al'arshi za ta koma kamar an jefa ƙwayar gero cikin daji. To Allah shine mahalicin al'arshi fa, wanda laisa kamislihi shay'un, babu abin da yake tamka ga Allah. Babu ɗan adam da yake iya misalta Allah. Ya wuce tunani, ya wuce duk yanda ƙwaƙwalwarka ke iya baka. Don haka ‘yan uwa musulmi mu kalla, a ce Ubangiji ya ambace ka ya ce ina son ka, ya zama kullum sai ya ambace ka ya ce yana son ka. Abin ya koma kullum safe ya ambaton ka yake yana faɗin wani ɗan wani fa ina so ne. Anya ko idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah kana taɓewa? Anya idan aka je gobe kiyama kana cikin masu tashi hankali? Don shi na yana daga cikin mafi girman aikin da ɗan adam ke aikatawa shine ambaton Allah. Ya zan kana zaune babu wani abu da ya same ka, ka riƙa ambaton Allah. Haka ma duk abin da ya zo maka, maimakon ka riƙa kuka ka aza hannu bisa kai kana kuka, bala'i ya zo maka sai kai ta ambaton Allah. Al'amari ya dagule maka sai kai ta ambaton Allah. Bukata gare ka, maimakin ka yi tagumi, kana salelami, kana tunanin ya za ka yi, kana faɗin ka shiga uku, to ambaci Allah. Akwai askar, akwai addu'o'i na nan da annabi ya karantar, wanda da ka yi amfani da su babu shakka za ka ga aiki yi da cikawa, za ka ga aiki wanda baka taba gani iri ne ba, domin ko aiki ne na Ubangiji wanda shi bai neman agaji ko bai neman wani abu, kawai zai ce kun zamo faya kunu, sai abin nan da kake so kawai kaga ya zamo. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki a wani gurin yake horonmu da yawaita ambatan shi, yace ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah. Fi'ili ne amri ko? Iza sadara al'amru min Allah wa rasulihi fa asluhu alwujub. Ku ambaci Allah zikiran kasira, ambato wanda yake mai yawa. Don haka kada ka tsaya ka yi ambato ɗaya, biyu, uku, a'a. A duk lokacin da ka samu kafa baka da wani aiki da kake yi, yi ta ambaton Allah. Wallahi ɗan aljanna babu abin da zai tuno da shi ya ji ya yi hasara kamar wata sa'a ta wuce mishi a duniya wadda bai ambaci Allah cikinta ba. Don haka ka ambaci Allah ambato wanda yake mai yawa. Duk da yake Yahudu sun san da haka, sai suka zo da abubuwa waɗanda suke ɗauke hankali. Ashgal, kana can bisa intanet kana ta aikin banza wanda bai amfaninka. Lalaba nan shiga can, lalaba sunan wannan ɗan ƙwallo, yaushe ne wane zai transfer ya koma Real Madrid, yaushe ne wane zai bani Real Madrid ya tai Barcelona, yaushe ne wane zai tafiya Manchester United ko Chelsea ko wani abu makamancin wannan. Kana nan kana ta ɓata lokaci, sa'o'i na wucewa Daga cikin lokacin da Allah ya ɗiban maka, ba mamaki ma kana gab da raminka, kana kusa ga mutuwa, baka sani ba, kana kusa ga mutuwa, amma kuma kana nan ka rungume cikin dare. Lokacin da ya kamata ka kiri Allah, lokacin da ya kamata ka nema ga Allah wanda bai ruwa, wanda kuma babu abin da ya mishi wuya, wanda in ya ɗauki duniyar ga ya baka a cikin taska da ikon shi da mulkin shi, wallahi kamar ba ɗiba ba ne, domin duniya da abin da ke cikinta ba bakin komi ba ne a gurin Allah, ba su kai darajar fiffiken sauro ba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka suka zo maka da game, ka ɗan zauna kana nan kana ta jiran wani lokaci, kila ka shiga kilas ko wani abu, ko kuma kana jira azahar ta yi, maimakon kai ta zikirin Allah sai ka ɗauki waya ka ɗauka kana ta game, kana ta game, ai ka kusan cimma point kaza, ai kafiwa ne, point ɗin da bai ƙara maka komi duniya da lahira. Sun shagaltar da kai ta wannan. Sun yi fina-finai ga sunan Belgique. Lokacin da ya kamata ka bauta ma Allah, lokacin kana nan kana ta kallon fina-finai. Magabatanmu na kirki su kuma a rayuwarsu ga baki ɗayanta kullum cikin bauta ma Allah suke, kullum cikin ambaton Allah suke. Su Abubakar As-Siddiqul Akbar, da zaran dai ba sallah suke ko wani aiki ba, da ka lalaba za ka same su can ya koma gefe ya zauna yana ta ambaton Allah, ambaton Allah kurum ya kai. Haka rayuwarsu take. Aka tambayi Ummul Mu'minina Aisha, ta ce ai kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi kulli ahyanihi. Manzon Allah yana ambaton Allah cikin dukkanin lokuta ne. Kowane lokaci ka lalabi manzon Allah za ka same shi yana ambaton Allah. Duk lokacin da ka same shi za ka same shi yana ambaton Allah. Wanda in ma dai akwai askar waɗannan waɗanda suna ta karantar, ko kuma tilawan ƙur'ani ko? Domin ko tilawan ƙur'ani ambaton Allah ne. Wanda wallahi ta wannan hanyar ce za ka iya samun matsayi a gurin Allah, matsayi mai girma, ta yadda za ka ga da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah sai ka ga Allah ya saukar da ijaba. Sai ka ga a ya aka yi haka, wane da ya roƙa ya samu ijaba, mu kuma mai ta roƙo ba mu samu ijaba. To ya kiyaye ambaton Allah dare da rana. Musamman ma akwai wata sa'a cikin dare wadda ke kusa ga asuba, wadda wannan sa'ar daga ita babu wata sa'a sai asuba. Yana nan cikin silsilatul ahadisi sahiha. Idan ka tsare wannan sa'ar kana ta ambaton Allah cikin wannan sa'ar, wallahi za ka ga abin mamaki. In kasuwanci kake yi, to wasu ma sai sun fara zargin ka, anyawa ne wai bai shiga ƙungiya ta mafiya ba. Domin fa bara ɗan teburi ke gare shi haka, amma yanzu gashi ya buɗe supermarket. Zuwa baɗi ma sai a ce gashi nan da ƙataye plaza duk ya cika ta da kayayyaki. In wata sarauta ce kake so, ga masu kuɗi, ga waɗanda ke faɗi a ji, ga masu ɗarmin gindi nau'i daban-daban, sai ka ga Allah ya ɗauko ka ya aza, mutane su yi ta mamaki. In ilimi kake nema, sai ka wayi gari in ka buɗe baki kai fatawa, babu malamin da ke sake cewa uffan. Ba mamaki ka zama irin su Ibn Shihabin Az-Zuhri, wanda ya haddace Alƙur'ani cikin kwana 80, ko kuma Ibn Hajarin Al-Asqalani, wanda ya gama kutubu sitta, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunanul Mujtaba, Sunan Al-Jami aw Sunan Tirmidhi, Sannan Sunanun Nasa'i, Sunan Ibn Majah ko? Waɗannan littattafan guda shidda, wanda Bukhari kurum yana da hadisi 7,000 da wani abu. Muslim ma in an ka ce kada a kula da takarari, a ɗauke su haka na hadisan sun kai 12,000. Abu Dawuda sun ta sama 5,000, haka ma Nasa'i, Tirmizi sun ta sama huɗu. Za ka gani hadisi ya kai 20,000 ya karance su gaba ki ɗaya gaban malamin shi. Karatu kuma na aiko ka, ba wai karatu irin wannan na zuƙu ba ko? A karatu wanda za a aje hankali a yi karatu tiryan-tiryan, a fahimci abin da ke cikin karatu kalma bayan kalma, lafazi bayan lafazi. Waɗannan littattafan gabaki ɗaya cikin wata guda ya gama su. Shi ma akwai addu'a da ya karanta lokacin da zai fara wannan karatun. Ya wayi gari babu wanda lokacin babu wanda ya kai ilimin Imamun Zahabi. Ana ganin tauraruwar Zahabi na haskawa. To sai gashi ya yi addu'a, ya yi addu'a bisa ga ladabi wanda ya dace, wanda za a ambaci ladabi insha Allahu ta'ala. To sai gashi Allah ya ba shi ilimi ta hanyar da ya karance waɗannan littattafan cikin wata ɗaya. Abin mamaki, ya rubuta littafin Fathul Bari, wanda aka tambayi wani malami, shin bayan Fathul Bari akwai wani sharhi da ya kamata a yi ma littafin Sahihul Bukhari? Sai ce ai la fatahu ba da fatihi Makka ko? Yana nufin babu wani fatahu bayan Fathul Bari. Ai Bukhari an gama mai sharhi tun da aka yi mai Fathul Bari. Littafi ne wanda duk yanda ka kai ga ilimi dole sai ka ɗauko shi ka aiki da shi. Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani. Don haka ka zamo mai yawan karatun Ƙur'ani. In ba karatun Ƙur'ani ba kuma ka ɗauki wasu askar kai ta yi. Wallahi za ka ga da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah sai ka ga ijaba. Akwai wani babban malami wanda na saba ba mu misali shi. Kissa shi ta zo a cikin Tahzibut Tahzib da kuma Tahzibul Kamal. Haka ma ta zo cikin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. Wannan malami ana kiran shi Abu Ja'far Yazid bin Al-Qa'qa Al-Madani Al-Qari, wanda da wafatin shi ya zo saboda yawan yadda yake karatun Ƙur'ani. An tube tufafin shi gare a yi mishi wanka. Wallahi sai ga abin ban mamaki. Ko da aka duba sai aka ga gaban shi ya koma screen na ayon Alkur'ani. Haka aka yi mishi wanka aka turbuɗe shi, ga screen na Alkur'ani ga gaban shi kamar ka kunna talabishin. Duk wanda yake gurin yana kallo saboda yadda yake yawaita karatun Ƙur'ani. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. Yana cikin mutanen da suka riga kowa karɓar musulunci. Sa'an yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Ka san dai sunanka bai zama cikin 10 ɗin da aka ba certificate na aljanna to a nan duniya face ka kasance cikin waɗanda suke ambaton Allah ambato mai yawa ko? Sannan gashi ya halarci yaƙin Uhud, inda ake ta ƙoƙari ana target ɗin a halbi Annabi, amma kuma yana tarewa har ya kori wani daga cikin waɗanda suke saita Annabi. Ya kori wannan mutumin, mayafi ne ya cire, mutumin ya ruga yana tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irmiya Sa'ad, ya ce ka halba ya kai Sa'ad.
Fidaka abi wa ummi, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, uwata da ubana fansa ne gare ka ya kai Sa'ad. To shine lokacin da aka fara samun fitintinu, ma'abuta shari, munafukai sun fara yawa a cikin musulmi, waɗanda suna cikin musulunci da baki amma kuma zuciyarsu babu abin da take ƙi tamkar musulunci. Sa'adu yana shugabanci a ƙasar Kufa, yana kuma ba da sallah a babban masallaci. Sai aka samu wasu munafukai suka naɗo delegate, suka zo wajen Amirul Mu'minina Umar bin Al-Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Suka kawo ƙarar Sa'adu, suka ce limamin da ka samu na shugabanmu bai adalci cikin alƙalancin shi, kuma in an kawo dukiya bai raba ta tsakani da Allah, sannan kuma duk da sallah ma bai iya ba. Ka ɗibi wanda ya shekara 23 yana tare da annabi a ce bai iya sallah ba. Shin wa ake suka? Shi ake suka ko annabi? Kana karatu jami'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka shekara 23 baka iya sallah ba. To ai kowace jami'a ce aka ce an kai ɗalibi ya shekara 23 bai san komi ba, wannan jami'ar ya kamata a rufe ta ko? To annabi suke son su soka kaikaice, amma kuma sai suka soki Sa'adu. Kuma gashi annabi ya ce an ba shi certificate ta aljanna. Allah na ba da certificate ɗin aljanna ga wanda bai iya sallah ba? Annabi na cewa fidaka abi wa ummi ga wanda bai iya sallah ba? Sai Umar ya aika masa Sa'ad ya ce ka ji abin da mutane ke faɗi. Sa'adu ya ce wallahi ina musu sallah ne kamar yadda annabi ke yi. Umar ya ce ai na san wannan kawai zato ne da zarge-zarge kawai da suke yi a kanka. To amma kuma sai aka aika da manzanni su je cikin ƙasar ta Kufa, su je su yi bincike masallaci-masallaci game da shugaba kuma limami Sa'ad ibn Abi Waqqas. Suka je ko suka yi ta bincike, duk masallacin da suka zo sai a yaba, duk masallacin da suka zo a yaba a ce ai babban malami ne, makarancin Ƙur'ani, kuma shugaba adili, duk inda sun ka zo yabawa ake yi. Sai da sun ka zo wani masallaci na ainihin Banu Absin, waɗannan delegate da aka sa su je su yi bincike game da shugabancin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Abin mamaki sai aka samu wani bawan Allah sai miƙe ya ɗaga hannu. Wannan bawan Allah ana kira ne Usama bin Qatada, Usama ibn Qatada. Sai daga hannu ya ce ai shugabanmu Sa'ad ibn Abi Waqqas azzalumi ne, kaza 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 kaza, ya riƙa ambaton miyagun kalmomi game da shi, ya ce ko bai iya sallah ba. Abin ya yi ma Sa'adu zafi. Sai Sa'adu ya ɗaga hannu ya ce Allahumma in kana abduka haza kadhiban, ya Allah in wannan bawan naka ya kasance maƙaryaci to fa'atil umurahu, ka tsawaita rayuwar shi, wa atil faqrahu, sa'an nan ka tsawaita talauce shi, wa aridhu bil fitina, kuma ka gitta shi ga fitina. Wallahi mutumin nan sai gashi Allah ya tsawaita rayuwa ta har ya kai shekara 100. Sadda ma ya cika shekara 100 ya zama area boys. Bin mata yake da gudu yana zungurarsu. Idan mutane sun ce, "Oh, ku dubi wannan mugun tsoho, gashi ya makabci," da ya ji motsin yarinya sai ya riƙa al'aurar shi ya kama da lalabe-lalabe na biyarta, sai ta ruga da gudu. Ku dubi wannan mugun tsoho, sai ya waiwayo inda ya ji sauti, Ya ce shaykhun maftunun, ya ce ni tsoho ne wanda an ka jarabta. Asabat ni da'awatu Sa'adin, addu'ar Sa'ad ce ta faɗa mini. Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda yana cikin mujabu da'awa, da sun daga hannu sun roƙa ko sauke hannu ba su yi an karɓa. Duk da haka Umar Al-Faruq don guje ma fitina ya ce Sa'adu an cire ka daga wannan muƙamin, sai aka ɗauki Ammar bin Yasir aka ɗora a wannan bagiran. Hadisi ne wanda ya zo gurare daban-daban. Imamu Ahmad ya zo da shi a guri huɗu cikin Al-Musnad. Ɗaya daga cikinsu akwai hadisi na 1510. Imamul Bukhari ya zo da shi hadisi na 755 da 793 da 6251 da 6667. Imamu Muslim hadisi na 453, Abu Dawud hadisi na 803, Imamun Nasa'i hadisi na 1001 da kuma 2002. Ibn Hibban a Sahih hadisi na 1859 da kuma hadisi na 1937 da 2140. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Mu kalli wannan. To ya aka yi in sun ɗaga hannu sun roƙa nan da nan sai a karɓa musu? Za mu yi bayanin dalili insha Allahu ta'ala. Wanda idan ka riƙe wannan dalilin, to addu'o'in da duk za a baka, wallahi da ka ɗaga hannu ka roƙa sai ka yi mamaki. Sai ka ga nan take Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa maka. Akwai wani sahabi da ake kira Sa'idu bin Zaid, wanda wata mata ta kai shi ƙara zuwa ga shugaba na wannan lokacin, Marwan bin al-Hakam. Wannan matar ana kiranta Arwa bintu Uwais. Arwa bintu Uwais ta ce wallahi ya cinye mata hili. Aka kira Sa'idu bin Zaid aka ce to kaji abin da ta ci. Sa'idu fa yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Ya za a ce ya ci filin wani? Ya ce haba, ya za a yi in ɗibi filin wani alhalin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya ci tako ɗaya, taki ɗaya cikin filin wani, yinin kiyama za a ɗibi wannan takin ɗaya har zuwa ƙasa na bakwai, har zuwa ƙasa ta bakwai a tallaba a ɗora mai bisa kai. Ba mamaki ya shekara 40,000 ɗauke da su. Za a yanka daidai in ka ci filin da ya girman masallacin ga, to za a yanka daidai girman masallacin ga har zuwa ƙasa ta bakwai. Sa'annan sai a ɗora ma mutum bisa kai ya yi tsaye da shi. Sai Marwan ya ce wallahi wannan shidar da ka basuwa ba ni kuma bai wata shida, wannan matan na san ƙarya take maka. Shi na sai ya dube ta cikin fushi ya ce Allahumma in kanat kaziba, ya Allah in dai wannan matan maƙaryaciya ce, to fa ammi basaraha, ya Allah ka makabtar da ganinta, waqtulha fi ardiha, ka kashe ta a cikin ƙasarta. Sai ko gashi wannan matar ba a wani dogon lokaci ba ta makabci, tana yawo ko ina ana cewa ai da awar Sa'adu ce ɗan Zaid. Sai gashi daga ƙarshe tana cikin gida tana da rumiya sai ta faɗa rijiya. Da aka zo aka kasa fitar da ita, kawai sai aka mai da ƙasa aka rufe rijiya, ita ce kabarinta. Hadisi ne da Imamu Ahmad ya zo da shi a cikin Al-Musnad, ya zo da shi a guri biyar. Kana iya samun hadisi na 628. Imamul Bukhari ya zo da shi guri biyu, hadisi na 2452 da 3198. Imamu Muslim a hadisi na 610. Imamu Tirmizi a Aljami hadisi na 418. Imamu Ibn Hibban a Sahih hadisi na 3190 da dai sauran malaman da suka zo da wannan hadisin. Ku duba da sun ɗaga hannu sun roƙa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ko?
Abdullahi bin al-Mubarak yake ba da labari, ya ce wata rana yana garin Makka, sai Allah ya jarabce su da wani irin mummunan fari. Ko ina ya bushe, itace na ta mutuwa, ba wata hanya, komi ya lalace saboda ba ruwan sama. Mutane suka taru, aka je masallaci harami, aka yi roƙon ruwa, aka yi roƙo har aka gaji, babu ruwa. Ya ce wata rana na zo da asuba, na zauna cikin masallaci mai alfarma, na ɗaga hannu ni ma na roƙi Allah dai, Allah dai bai karɓa ba har yau. Ya ce sai ga wani bawa baƙi gefe na. Ya ce in ka dibe shi gashi nan wani ɗan lange-lange haka, babu ƙarfi, mai alama ta rashin lafiya. Sai ɗaga hannu ya ce, ya Allah, mutane sun taru sun roƙe ka, sun ce kai musu ruwa, ba ka yi ba. To ni ya Allah ba roƙonka zane ba, inni aqsamu alaika, ni rantsuwa nake yi gare ka ya Allah, ka shayar da mu ruwa. Ya ce sai na waiwaya ni ce, wanga ko sabuwar hauka ce shin? Ya duba haka, kaga yan sabuwar hauka ce, ya kauce ko? Ya ce wallahi ya motsa haka kawai sai jana ci da mutumin nan bai saukar da hannun shi sama ba sai da ruwa suka sauka. Ko da ya saukar da hannun shi ma ruwa sun cika hannayen. Ya ce sai na bi wannan mutumin, na ce wallahi sai na ga yadda ya fito. Ya ce na bi shi a hankali a hankali sace, sai na ga ya shiga wani gida. Na ce ba matsala. Sai da gari ya waye sosai, ya ce sai na dawo ƙofar gidan, na ci kwajikata da kuɗi. Sai na zo wajen mai gidan, na ce mishi, don Allah ina tambayar mai gidan nan. Ya ce ni ne. Ya ce to akwai bawa daga cikin bayinka wanda nake son in saya. Ya ce bawa? Ya ce to ba matsala. Ya ce ina da bayi 14. Ya kira su duk baki ɗaya, ya duba su, ya ce wallahi ba su ba ne. Ya ce to ni kam dai akwai mamaki, in dai ban da waɗannan bayin 14, ina da wani bawa baƙi, wani mara lafiya. Ya ce shi kuma na san dai ba wanda zai iya sayan shi. Ya ce fito da shi in gani. Yana duba ya gan shi, ce wallahi shi ne. Ya damƙa mishi kuɗin, ya bar shi ne na mamaki a sai irin wannan bawa da waɗannan kuɗin, shi bai san abin da annan ba. Suna tafe sai ci bawa Allah, wai me yasa ka sayi ni? Ni dai ba wani aiki nake iya ba, kaga bani da lafiya. Sai ce na sayi ka saboda abin da na gani cikin masallaci lokacin da kake roƙon ruwa. Ya ce to, ya ce ka gan ne? Ya ce lalle na gan ka. Sai ce to da Allah kada ka faɗa ma mutane game da ni. Sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, kada ka shahartar da al'amarina ga mutane, domin idan ya shahara mutane za su zo su yi ta kawo mishi buƙatu ko? Su mance da kai ma Allah buƙata su riƙa kawo mishi. Don haka ya ce Allahumma la tashhar bi, ya Allah kada ka shahartar da ni, faqbidni ilayka, ya Allah ka karɓe ni zuwa gare ka. Yana rufe baki faqarra mayitan na Allah ya karɓe shi. Dama da sun roƙa da Allah ya karɓa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wasu bayi waɗanda idan ka gane su za ka gane su raunana, idan ka ga suturarsu sai ka ga baka sayanta ko kwabo. Yake za ka ga sun yi ƙura, ka ɗauka su ba kowa ba ne. Ya ce wallahi irin wannan ka ga mutum guda cikinsu za ka rena shi, amma lau aksama alallahi la'abarrahu, da zai yi ma Allah rantsuwa da Allah su ya barantar da shi. Zai ce ya Allah na rantsi sai kayi mana ruwa kullum safe watan Disamba.
Wallahi Allah zai yi ruwa kullum safe watan Disamba, a yi shuka kuma a yi girbi cikin Disamba. Ka ku ga abin da ba a saba ba kenan ko? Su ba ma su roƙa ba, rantsuwa suke yi. Imamu Tirmizi ya zo da wannan hadisi a littafin shi na Aljami, hadisi na 3854. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Almustadrak ala Sahihaini, hadisi na 5274. Haka ma yana a Sahihul Jami, hadisi na 4573. Hadisi ne hasan, babu ko shakka. Don haka yan uwa musulmi mu duba, akwai Ala bin Alhadarami wanda shi ma kamar haka ne, duk da yake ga lokaci na ta tafiya. Mun koro bayani, muna so mu kai zuwa ga wasu addu'o'i da wasu sharuɗa waɗanda za ka riƙe ka riƙa ambaton Allah da kuma wasu addu'o'i da za ka riƙa domin samun biyan buƙatocinka. To amma kuma ga lokaci ya nemi na halin shi. Ina gani zai fi kyau ya zama kwan a nan, in ya so gobe sai mu yi da sa bayanin da kuma waɗannan addu'o'in insha Allahu ta'ala, waɗanda insha Allahu ta'ala idan aka tsare za a ga yadda Allah ke biyan buƙata, za a ga iko da mulki da buwaya ta Ubangiji, ko mutum zai san cewa Allah shine fa'alul lima yurid. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah ka taimake mu, ka taimake masu taimakon addinin musulunci. Ya Allah ka ƙara ƙarfafar da addinin musulunci. Ya Allah ka durƙushe dukkanin waɗanda suke adawa da addinin musulunci. Ya Allah ka shiryar da mu. Ya Allah ka shiryar da mu. Ya Allah ka shiryar da mu. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah ka ba mu arziki mai amfani. Ya Allah ka ba mu arziki na halal. Ya Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri. Ya Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri. Mara lafiyan mu waɗanda suke gida da waɗanda suke asibiti da waɗanda suke tsaye, ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, ya Allah ka ƙara mana lafiya. ‘Yan uwanmu da ke Zamfara da sauran gurare a duniya waɗanda suke cikin tashin hankali da ma wasu ƙauyuka nan cikin garin Sokoto, ya Ubangiji Allah ka kai musu ɗoki. Ya Allah ka kai musu ɗoki. Ya Allah ka kai musu ɗoki. Ya Allah ka isan musu. Ya Allah ka isan musu. Ya Allah ka isan musu. Inda waɗannan fitintunnun ba su kai ba, ya Allah ka tsare mu. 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 Ya Allah ka karɓi azumin mu. Ya Allah ka karɓi azumin mu. Ya Allah ka karɓi sallolin mu. Ya Allah ka karɓi ibadodin mu. Ya Allah ka biya muna dukkanin bukatocinmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.